An gudanar da taron zikirin Juma'a da kuma yi wa ƙasa addu'a domin samun zaman lafiya da samun sauƙi daga halin da ƙasa ke ciki. Taron wanda aka gudanar a zawiyar marigayi Sheikh Aminu Uwaisu da ke unguwar Nasarawa a ƙaramar hukumar Cikun da ke jihar Kaduna. Wannan taro dai na wannan shekara ta 1447 ya samu halartar manyan malamai da dama na ƙaramar hukumar da kuma kewaye. Imam Sheikh Muhammad Sallah shine malamin da ya gabatar da muhadara a tsakanin magariba da isha'i. Ya taɓo batutuwa da dama, musamman abin da ya shafi neman ilimi, inda ya ce ilimi ne ake auna cikar mutuntakan ɗan adam da shi, wanda kuma da shi ne ake gudanar da ayyukan addini.
Kamar yadda kowane musulmi ya sani, a ƙur'anance, a hadisance, babu wani abin da yake da muhimmanci a cikin irin neman ilimi. Domin neman ilimi, kamar yadda muka faɗa, ya girmi sallah, ya girmi azumi, ya girmi zakka, ya girmi hajji. Domin dukkan aikin da aka aikata ba tare da ilimi ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana cewa ba karɓaɓɓiya ba ne. Yasa al-Imam al-Bukhari ya ware babi na musamman, babul ilmi qabla al-amal, babin ilimi kafin a aikin abin da ya shafi addini. Saboda dukkan wani aiki in ilimi bai gabace shi ba, wannan mardudi ne a addinin musulunci. Haka neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi da kuma kowace musulma, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da wannan.
Da ya juya kan batun iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yi wajibi ne a kiyaye dukkan haƙoƙinsu, domin taɓa su taɓa manzon Allah ne.
Al-Imam Shafi yana cewa, ya ala bait rasulillah, ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ubbukum, soyayya a gare ku, fardun, farilla ne, min alqur'ani, a cikin littafin alqur'ani, anzalahu, Allah ne ya saukar da wannan a cikin alqur'ani, shine qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Soyayya gare ku dole ne. Sannan yakfikum min azimil qadr, ya ishe ku girman daraja, a annakum, haƙiƙa ku iyalan gidan manzo Allah, man lam yusalli alaikum, duk wanda yi wa manzon Allah salati bai yi muku salati ba, la salata lahu, ba shi da salati. Allah bai karɓi salatinsa ba. Duk salatin da aka yi wa manzon Allah ba yi wa iyalan gidansa ba, ya zama yankakkiyar salati, ba sadajjiyar salati ba. Wadda haka iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da girma, suna da girma, suna da girma. Wallahi duk sahabin da shi bai zama daga cikin alul baiti ba, to bai kai alul baitin manzon Allah ba. Duk girman sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ga sahabi kuma sahabi alul baiti, wannan alul baiti sahabin ya fi sahabin da ba alul baiti ba. Wanda wannan ya haɗa hula ne guda biyu, gashi alul baitin annabi kuma gashi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sirrin annabi yana nan tare da su har gaba da gobe. Saboda haka son su dole ne.
Shi dai wannan taron zikiri tare da yi wa ƙasa addu'a ana gudanar da shi ne a duk farkon shekarar musulunci domin murna da zuwan shekarar ta musulunci. Daga Kaduna, Muhammad Sani Yusuf Nasarawa, DSTV Hausa.